Ƙarshe kamar ƙarfe 1 na dare. To kanu qalilan min al-laili ma yahja'una. Bayan Allah dama baccin da suke kaɗan ne. Wa bil ashari hum yastaghfiruna. Idan ka ga lokacin ya kusa, sai ka tashi ka yi alwala, ka fara salloli, kana karatun Qur'ani, kana salati, to sai ka gabatar da bukatunka. Malaman tafsiri suka ce sadda Annabi Yaqub Allah ya dawo da 'ya'yan shi ɗaya da duk wannan kwama ala da ta faru, suka wahalar da shi, suka batar da Yusuf, suka yi kaza, da suka ce qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'ina. Baba, ka yafe mana, mun yi laifi, ka yafe mu, kai mana aikin gafara. Sai ce saufa astaghfiru lakum rabbi, zan roƙan muku Ubangiji na, amma ku saurara, akwai ɗan sauran lokaci. Malamai suka ce ya jinkirta abin ne sai da asuba ta kusa, sai ya wuce gaba ya zauna, sai ya ce kowa ya ɗaga hannu. Da ya ɗaga hannu yana addu'a suna amin, yana addu'a suna amin, shine Allah ya gafarta musu gaba ɗaya kafin alfijir ya fito. Aka ce ba don haka ba, gaba ɗaya gidan da ya watse kenan in ban da ɓangaren Yusuf. Saboda a ce tun da ubanka ya haife ka wahalar da shi kake har ya tsufa ya yi kukan da ido zai kusa tsiyayewa, ba yadda rayuwarka za ta yi albarka. Aka ce amma wannan addu'ar da ya musu ta dare ɗaya, da ya dubi lokacin da ya dace da addu'ar. Sannan daga cikin hikimar addu'a, jama'a, ba wai taruwa za a yi duk taron nan a ce an ramawa ne yi mana addu'a, an ramawa ne yi mana addu'a, duk sai ku galabaita. Mutum ɗaya ya addu'a, saura su yi amin. Za mu zo mu tattauna da wanda ya addu'a da wanda ya amin a wurin Allah duk ɗaya ne. Saboda haka babu buƙatar sai alarama number one ya ba da tashi, an rama na uku ya bayar, an rama na huɗu ya bayar, har a gaji. Ba abin da ake kenan an je ɗaurin aure ba, ce aka rama kallawa a cika mana da addu'a. An ce a cika da addu'a, sai kuma wani sanci kuma ya taso, to ya sake budewa kenan. Mutum ɗaya ya yi addu'a, saura su ce amin, addu'a ta yi. Gashi wali abdi ma sa'ala, duk abin da bawa na ya roke ni. Yanzu dan Allah jama'a, muna da waɗannan nassoshin muke da matsala? Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ku ji fa, ya ce Allah yake sakowa ƙarshen dare, ko manzan Allah ya faɗa mana daidai lokacin. Kuma kana da matsala, kana jiran wai gari ya waye ka tafi kasuwa? Ka buɗe ƙofar kasuwa tukuna kafin gari ya waye, sannan gari ya waye ka tafi kasuwa, ka ga yadda za ka ga fatahi. Sannan kar ku manta, akwai hadisi sahihi cikin hadisin Sahihu Muslim, shi ma hadisul qudusi ne, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da a ce bayi tun daga na farko har na ƙarshe za su taru a dandali guda, kowa ya ta karkare faɗi buƙatar shi, Allah zai biya wa kowa buƙata ba tare da wannan ya rage Allah da komai ba. Don haka jama'a, ya zo cikin hadisin Ahmad da Abu Dauda, Annabi ya ce addu'a'u huwal ibada. Kar ka zauna baka addu'a, dan da yawancin mutane sun kuskure, ba sa addu'a jama'a. Sannan ba sa neman addu'a daga bayin Allah da ake fatan alheri gare su, wanda duk wannan ya dace da sunna. Sahabbai sukan zo su samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ayi min addu'a. Wallahi shi yasa Sakwata suna bani sha'awa. Duk inda ba Sakkwace ya ga wanda yake fatan alheri gare shi, sai ya ce Allah gafarta malam, ayi min addu'a. Wannan asali sunna ce jama'a, wadda da yawanci mutane sun yi sakaci game da ita. Sayyidina Umar, manzan Allah ya gaya mai cewa akwai wani mutum sunan shi Uwais Ibnu Amir Alqarani, wanda duk ya haɗu da shi cikin ku ya sa ya mishi addu'a, Allah na karɓan addu'a shi, saboda yana da tsananin biyayya ga mahaifiyar shi.